أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya. Allah, wannan aiki da muka ɗauko, Ubangiji Allah ya sa muna yi ne don zatinka. Allah ya haɗa mu a ladar gabaki ɗaya. Allah kuma marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya gafarta masu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. 'Yan uwa, kafin mu shiga cikin gundarin shirin, kar su manta su mana subs, su danna ƙararrawar sanarwa, sannan su yi sharing, su yi liking. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu masu albarka, masu kuma ƙayatarwa a cikin channel ɗinmu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Insha Allah za a same mu da bayanai masu ɗimbin amfani ga rayuwarmu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Na'am, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Sakamakon tambayoyin da suka taru suka yi yawa, malam, maganin slimming maza da mata, slimming, slimming. To, na ga cewa ya dace na yi bayani akan abin da ya shafi wato slimming, wato rage ƙiba ko tumbi duka. Insha Allah, in dai aka yi amfani da wayannan magungunan da zan faɗa, bi iznillahi ta'ala za a samu abin da ake buƙata in Allah ya yarda. Sai dai kafin nan zan ɗan ja hankali ga 'yan uwa maza da mata. Abu na farko, akwai abin da yake kawo wannan slimming ɗin. Na farko, duk abin da ya shafi kayan zaƙi, gaskiya a ɗan rage, in ma ba za a nisanci da ya riga ya zama jiki, to a ɗan rage. Abin da kuma ya shafi maiƙo shi ma a ɗan rage, saboda waɗannan abubuwan guda biyu zuwa uku su suke haddasa wannan girman jiki da kuma girman tumbi haka. Ka ga mace sai ka ɗauka tana da ciki, haka ma namiji za a gan shi, abin dai sai dai a hankali. Abu na uku, rashin motsa jiki shi ma yana kawo wannan matsalar. Ko ga mutum ya ci abinci, yana cin abinci ya zo ya kwanta. To shi ma waɗannan duk dai abubuwa ne da suke gaskiya haddasa wannan matsalar girman tumbi. Da sauran dai matsaloli, wannan su ne a taƙaice. Zan ba da magunguna kala uku. Magunguna kala uku. Akwai na garuka, bi ma'ana a'ashab, waɗanda za a nema a haɗa su, a riƙa sha kamar a shayi ba madara. Akwai kuma wanda za a haɗa su, su kuma mayuka ne za a haɗa su gu ɗaya, a haɗa su a cikin zuma, a riƙa shan cokali bibbiyu sau uku a rana. Sannan kuma akwai na uku, wanda kuma ga wanda yake da girman tumbi, shi kuma zai haɗa mayuka kala biyu zuwa uku, shi ma zai riƙa shafa shi a inda yake son yi wannan slimming, bi ma'ana tumbi. Farko zan fara da abin da ya shafi na sha da shayi. Akwai abubuwa guda 13 'yan uwa masu albarka za su nema su haɗa, ya zamanto kowanne awon ya zama daidai, awonsa ya zama daidai, awon magungunan su zama daidai. 'Yan uwa masu albarka, kar a manta. Na farko akwai auraƙil inab, wato kamar ganye-ganye ko ganyen inab. In an samu auraƙ ɗinsa ko kuma a samu ganyen nasa ko icen inab, to ba mu da shi, amma ga wanda yake buƙata in ya zo, insha Allah zai same shi a wajenmu. Sannan kuma akwai shayi akhdar. Shayi akhdar bi ma'ana ganyen shayi ne, green tea. Green tea shi ma bai da wahala, in an je kasuwa akwai wanda yake zuwa a haka, akwai kuma na awo wanda dai mutum yake nema.
Wanda ya samu. Sai kuma na uku, zanjabil, citta. A samu citta, ginger kenan, a samu citta, ita ma wannan kowa da gasanta, ba ta da wahala. Sai abu na huɗu, a samu girfa, wato cinnamon, girfa. Sai abu na biyar shine a samu marmiya. Shi ma wani za ku gan shi wani kamar ganye-ganye, yana da ice-ice haka. Shi ma ba mu da shi a nan ƙasar, amma mai buƙata in ya zo insha Allah zai samu, za a bashi. Sai na shida, wato habbatus sauda, kowa ya santa. Sai na bakwai, albabunaj. Shi ma na yi bayani a aikace-aikace na baya, ba mu da shi shi ma a nan, amma wasu 'yan uwa suna zuzzuba shi a kwalaye, gaskiya aslan ba shi ba ne. Yawwa, shi za a gan shi yana da fude-fude haka, kamar tana da ƙanshi haka. Yawwa, sai kuma ikilili jabal. Shi ma ikilili jabal shi ma ba mu da shi a nan ƙasar, amma mai buƙata zai iya zuwa insha Allah za a same shi. Sai zi'itir, wato si'itir, shi ma ba mu da shi a nan ƙasar, amma in kana buƙata ko kina buƙata za ki zo insha Allah za ki same shi. Sai na 10, wato yansun, shi ma ba mu da shi a nan ƙasa. Shi ma za ku ga ana zuba shi a ɗan kwalaye haka, shi ma gaskiya aslan ba shi ba ne saboda yana da tsada kaɗan. Sai ƙishin ruman, wato ɓawon ruman, shi ma wannan ba mu da shi a nan, amma muna da shi a shago, duk mai buƙata insha Allah zai same shi. Sai kuma buzur kitan, wato 'ya'yan kitan, shi ma za ku gan shi 'ya'ya ne haka, shi ma ba mu da shi a nan ƙasar, amma duk mai buƙata bi iznillahi ta'ala zan ba da adres na a ƙarshe, zai tuntuɓe mu da number waya ya zo insha Allah za a samu. Sai kammun, shi ma ba mu da shi a wannan ƙasa, shi ma mai buƙata bi iznillah ya zo zai same shi. To wa'annan abubuwa, 'yan uwa masu albarka, abubuwa guda 13 da na faɗa, zan ƙara maimaitawa. Akwai icen inabi, akwai shayi akhdar. Na'am, zan lissafo su 'yan uwa masu albarka, a samu biro, takarda a rubuta su. Na farko akwai icen inabi, akwai shayi akhdar wato green tea, akwai citta, akwai girfa, akwai habbatus sauda, akwai marmiya, akwai albabunaj, sai ikilili jabal, zi'itir, yansun, kishin ruman, buzur kitan, kammun. Wa'annan abubuwan gabaki ɗaya guda 13 su ne za a haɗa ya zamanto awon su ya zama daidai. Ko dai an same su kowanne aka same shi tilonsa, bi ma'ana ɗaya kowanne a sami kowanne ɗaya daga ciki a daka shi, in su samu ne a daka. Idan aka daka sai a ɗebi cokali 2 na kowanne magani daga cikin nan. Idan an siya sai a daka shi, sai a ɗebi cokali 2. Idan aka haɗa cokali bibbiyu sai a haɗa su gu ɗaya. Idan aka haɗa sai a hautsina su. Idan aka hautsina, to kullum da safe, ya 'yar uwa, ya ɗan uwa mai wannan matsala wanda yake son ya rage tumbinsa, namiji ko mace, da kuma ƙiba ma gabaki ɗaya, da sassafe kafin ki ci komai, kafin ka ci komai, sai ki samu tafasasshen ruwan zafi ko ka samu tafasasshen ruwan zafi, sai a ɗebi wannan ƙaramin cokali ɗaya a zuba. Idan aka zuba sai a sa zuma idan kana buƙata, ba lalle. Sai a sa zuma daidai misali, kar a sa da yawa. Sai a sa zuma, sai a garwaya, sai a rufe shi ya ɗan samu kamar minti 1 zuwa minti 2, sannan sai a ɗaga kai ana sha kamar shayi. Idan an sha sai an samu kamar minti 30 zuwa minti 40, sannan a ci abinci. Safe dare, safe dare, da dare kafin a ci abincin dare shi ma da minti 30 zuwa minti 40 za a sha. A yi haka sati 1 zuwa sati 2, insha Allah za ku ma addu'a bi iznillahi. Wannan maganin ingantaccen magani ne abin da ya shafi wannan matsala ta slimming. Bi iznillahi ta'ala za a samu abin da ake nema in Allah ya yarda, kuma ba shi da wata illa.
Bi iznillahi ta'ala, kuma zai wanke mara, zai ƙara wa garkuwar jiki lafiya bi iznillah. Sai magani na biyu, wato wasu mayuka ne za a nema a haɗa. Idan ba za ki iya haɗa wannan ba ko ba za ka iya haɗa wannan ba, ya ɗan uwa ko ya 'yar uwa, to ga hanya ta biyu. Hanya ta biyu, za ki haɗa, za ki samu man zaitun 30 mil, za ku gan shi irin na zaitun ɗan Misiran nan, ya ƙaramar kwalba ce irin na Misira, ga shi nan misali, an gan shi? To irin wannan kwalbar za ku ga an rubuta 30 mil domin ya fi kyau. A sami zaitun cikin wannan, habbatu sauda cikin wannan, zaitun los wato almond oil shi ma cikin wannan, sai zaitul basal wato onion oil, bi ma'ana man albasa, shi ma cikin wannan, sai kuma menene, jirjir, man jirjir shi ma cikin wannan. In kun zo in sha Allah kuka zo nan gun za a same su bi iznillahi. Idan aka haɗa waɗannan mayukan guda biyar, sai a samu zuma mai kyau, mai kyau, kar a manta, domin ana 'yan uwa suna yin algus. Yawwa, a samu zuma mai kyau kamar lita 1 ko lita 1.5. Sai a haɗa waɗannan mayukan guda biyar a cikin wannan zumar, a hautsina sosai. Idan aka hautsina sosai, da safe a sha cokali 2 bayan an ci abinci ko kafin a ci abinci. Da rana ma haka cokali 2, da daddare haka cokali 2. 'Yan uwa masu albarka, shi maganin musulunci wato ya sha bamban da maganin bature. Shi maganin bature babu yadda za a sha shi sai an ci abinci. To shi maganin musulunci wato kafin ka ci abinci idan ka sha shi zai maka magani, sannan kuma abinci ne. Idan kuma ka ci abinci ka sha shi, shi kuma zai maka maganin kuma sannan abinci ne. Kun ga bambancin tsakanin na bature da na musulunci, domin shi wannan babu side effect, shi kuma wancan akwai chemical da sauran abubuwa haka. Yauwa, wannan haɗi na zuma, insha Allah duk mata ko duk wanda yake da wannan matsalar ya yi amfani da shi, insha Allah sati 2 ya yi yawa bi iznillah, in dai ya bi dokokin da aka gaya masa ko da wanda na yi bayani a baya na cewa mutum ya rage shan zaƙi da yawa, ya rage shan maiƙo da yawa, kuma ya riƙa motsa jikinsa, insha Allah zai rabu da wannan matsalar. Sai dai 'yan uwa, abin da ba su sani, musamman mata irin masu halin nan, yawanci abin da suka tsinci kansu ciye-ciyen waɗannan kayan gwangwani suna da illa. Ganewa ne ba a yi, ba wai burgewa ba ne ko waye ne. Kuma da ki yi amfani da kazar da take ta gona, gwara ki amfani da kazar Hausa ko ka yi amfani da kaza domin ta fi ƙara lafiya da sauransu. Ku yi haƙuri 'yan uwa masu wannan, ba wai ina kashe kasuwa ba ne, a'a, in gaskiya ta zo ko ya take a faɗe ta. To matsalar yawanci masu kuɗinmu suna tafiya suna sayen wannan kayayyakin gwangwani, an zo da su daga waje, baka san ya aka yi aka haɗa su ba. Kai kana ganin cewa a'a, kana da hali da za ka iya siya da sauransu. To shi kuma wannan abun illa ne a lafiyarka. Kuma matsalar a nan mutum ba zai gane illar wannan ba sai nan gaba. To da haka 'yan uwa masu albarka, inda aka yi amfani da wannan haɗin na biyu shi ma, in ba za ki iya na farko ba ko ba za ka iya na farko ba, ka yi amfani da wannan na biyu, insha Allah sati 2 ya yi yawa za ka nemi wannan matsalar ta girman tumbi ko yawan ƙiba a jiki, insha Allah za a samu abin da ake buƙata. Wannan su ne hanyoyi guda biyu. Sai hanya ta ƙarshe, hanya ta uku, wato ga wanda yake son ya rage tumbinsa ko kuma a'a wasu sassan jikinsa yake son ya rage, to abubuwa guda biyu ne, mayuka ne guda biyu kacal zuwa uku zai nema ya haɗa. Abubuwa mai uku ne zai nema ya haɗa. Yawwa. Amma idan kana son ya yi, shi ne za ka haɗa ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin guda biyu. Ko dai na farko wacce za ka haɗa waɗannan garukan ka riƙa sha ko ki riƙa sha a shayi ba madara, ko kuma wannan na zuma, kina shan na zuma sau uku a rana, safe, rana, dare, ko bayan kin ci abinci ko kuma kafin ki ci abinci da minti 30, ko kuma ki haɗa iya wannan. Amma in son samu ne gaskiya, ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin za ki haɗa ta da wannan wanda za ki riƙa shafawa. Na'am.
Abubuwan da za a nema a haɗa shi wannan ba sha za a yi ba, shafa kawai za a yi. Na farko, ya 'yar uwa ko ya ɗan uwa, a samu man yasmin, wato zaiti yasmin. Zaiti yasmin shi ma ba mu da shi a nan ƙasar. Kwalbarsa irin wannan ce ko kuma wacce ta tafi wannan. Irin wannan kwalban ne za a sami ciki ɗaya, sai a samu shi ma kanumfari, ƙurnuful, zaiti ƙurnuful, wato man kanumfari, kowa ya riga san shi. Shi ma za a samu cikin wannan ɗaya, sai a samu man hulba shi ma kamar wannan. Kun ga mayuka guda nawa kenan? Mayuka guda uku. Afuwan, na manta, sai kuma man zaitun shi ma kamar wannan. Kin ga man yasmin cikin wannan ɗaya 30 mil, sai man kanumfari wato ƙurnuful shi ma 30 mil, sai kuma man hulba 30 mil, sai kuma man zaitun shi ma 30 mil. Idan ki sami wa'annan, kuka samu wa'annan, ya ɗan uwa mai albarka ko ya uwa mai albarka, sai ki haɗa ko ka haɗa, a haɗa shi gu ɗaya, ya zamanto ana shafa shi duk inda kike so, ko tumbi kake so ko tumbi kike so ya ragu, za ki riƙa mulka shi sosai a tumbinki ko a tumbinka, mulka sosai ya shiga cikin jikinka. Idan za ka samu kamar minti 5 zuwa minti 10 ana mulka shi a tumbi. Za ki haka da safe, za ki haka da rana, za ki haka da daddare. Haka za ki yi, haka za ka yi. In aka shafa, ba wai irin shafan man shafa na basilin za a yi ba, a'a, za a mulka shiga cikin jiki sosai. Da safe in kina mulka za ki samu kamar minti 5 zuwa minti 10 kina shafawa. A mulka shi sosai a jiki. Ba wani zafi yake da shi ba ko wani abu, a'a, ana son ya shiga cikin jikinki ko cikin jikinka. Wannan shine, insha Allah aka yi amfani da wannan ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin na sha, ko dai wannan garukan a haɗa su a riƙa amfani da shi a shayi ba madara, ko kuma wannan wanda za a haɗa shi da zuma a sha, ko kuma waɗannan guda biyun dai, ko wannan ko wannan, sannan kuma a haɗa da wannan na shafa. Insha Allah waɗannan hanyoyin, 'yan uwa masu albarka, aka yi amfani da su, bi iznillahi ta'ala za a cimma abin da ake buƙata ko ake nema na dangane da abin da ya shafi rage ƙiba ko tumbi da sauransu, kuma zai ƙara lafiya sosai don duk wata matsala ta mara namiji ko mace yana wanko duk wani datti insha Allah. Duk wani maiƙo da ya shiga, insha Allah za a kasayar da shi. In baki kasayar ba ko baka kasayar ba, insha Allah za a fitsayar da shi. Wannan shine ƙarshen darasin na wannan mako. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya, ya ba mu kuma zaman lafiya. Marasa lafiya mu da suke asibiti da wanda suke gida, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Kuma 'yan uwa, kar a manta a mana sharing, a yi liking, a yi sub, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Bi iznillah za ku riƙa samun sabbin shirye-shirye masu albarka a tashar mu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Domin ƙarin bayani za ku iya neman mu ta wannan lambar, wato 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko kuma a tuntuɓe mu ko a nemi mu ta wannan adres namu da ke kasuwar Tarauni, Rahama Dubai Shopping Complex, Block 4C. Insha Allah za ku same mu a wannan gona mai albarka. Ku yi bayanin abin da ke damun ku, ba ma wai sai iya wannan ba, duk wata matsala take damun mutum, insha Allah in dai za ka zo, bi iznillahi kayanka ko kayanki ya tsinke a gindin kaba, bi iznillahi za a salba maki matsalarki, bi iznillahi ta'ala komai zai kauce. Illa dai kawai abin da nake jan hankalin mutane, idan za a siya lalle a nemi kayayyakin nan masu kyau, yawwa, saboda magani ya fi tasiri. Ba komai yasa muke ba ma son kayanmu na gida illa kawai algus shine kawai babbar matsalar. Amma ba wanda yake ƙin gida da sauransu. To su kuma abubuwan dai ne, ko kayan aikin ne ba mu da su ne masu kyau, ko kuma a'a algus ne da yayi yawa a cikin zukatanmu, shi yasa abubuwan namu da sauransu ake samun matsala. To amma dai 'yan uwa, magani ana son a samu magani mai kyau a yi amfani da shi. Yawwa. Idan kuma wanda yake buƙatar haɗaɗɗe, Baya son wahala ko kuma bai san ina zai nema ba. Na farko na gaya muku, duk abin da ku zo nan gun wannan cibiya ta mai albarka za a same shi. Idan kuma ba ka son ka siya ko ba kya son ki siya ki harhaɗa ko ka harhaɗa, insha Allah in dai ka zo za ka sami haɗaɗɗen maganin bi iznillahi ta'ala. Bi iznillahi ta'ala za ka same shi haɗaɗɗe. Ga samfur ɗin haɗaɗɗen wanda muka haɗa, wato wanda haɗi na farko na gaya muku da na muku bayani a farkon shirin. Wannan shine maganin slimming sadidan. Insha Allah in dai ki amfani da shi ko kai amfani da shi, bi iznillahi ta'ala za ka samu abin da kake nema dangane da wannan matsalar tumbi, girman tumbi, rage ƙiba, bi iznillahi ta'ala zai yi. Idan ba za ki iya haɗawa ba ko ba za ka iya haɗa ba, wannan shine maganin slimming abin da ya shafi wannan matsalar. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.